Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo. A yau kuma sharhinmu zai magana ne dangane da ci gaba da tsare Bazoum da sojojin juyin mulki ke yi, wanda mutane da dama suke ganin cewa tamkar wannan al'amari ya ɗauki wani sabon salo. Wasu na kallon cewa tun lokacin da aka raba gari da Faransa da kuma jamhuriyar ta Nijar, ko kuma takun saƙar da ke tsakanin sojojin da ƙungiyar ECOWAS, abin ya ɗau zafi ne ƙwarai da gaske, ko kuma Janar Tiani ya tabbatar da cewa babban dalilin su na ƙin sakin Bazoum ɗin, suna ganin tamkar idan suka saki Bazoum a wannan lokaci, wato dukkan ayyukan da suka yi na iya rugujewa. Ko dai Bazoum ɗin bai gudu ba, wato yana iya kawo masu tsaiko a harkokinsu da kuma wato ƙoƙarin bincike-bincike da suke. Idan kuka duba dai yanzu ministoci da dama na ɓangaren Muhammadu Bazoum ɗin tun lokacin Muhammadu kuma Isuhu, a yanzu haka sun shiga wani ruɗani, wanda wasu ke gudun hijira a ƙasashe maƙwabta, da kuma wasu wanda suka dawo Nijar ɗin kuma suke fuskantar wato barazana ko kuma wato ƙalubale na tafiya gidan yari a sakamakon zarginsu da cin amanar ƙasa. A ƙoƙarin da wato su sojojin suke yi, suna magana cewa dukkan abin da fa suke yi wato batu ne da ya shafi ƙasa. Wato suna magana ne akan ƙasa da kuma wato dokokin ita ƙasar ta Nijar, da kuma su sun zo ne domin dawo da martaba da mutuncin duk wani wato al'amari da ke faruwa a Nijar. To wannan al'amarin dai ya ba wa duniya mamaki ƙwarai da gaske a batun ƙin sakin Bazoum ɗin, wanda wasu ke ganin cewa akwai zalunci a ci gaba da tsare Bazoum ɗin da iyalansa, a inda kuma su sojojin suke ganin sun yi haka ne wato domin ko kuma sun ba Bazoum ɗin zaɓi cewa matuƙar dai yana so, wato za a iya sakin iyalansa su tafi duk inda suke so ba tare da takura ko tsangwama ba. Sai dai kuma Bazoum ɗin ya ƙi amincewa da waccan shawara da sojojin suka kawo na su saki iyalan shi su ci gaba da riƙe shi, inda su kansu iyalan na Bazoum suka zaɓi gwara a bar su tare da shi ila illa masha Allah. To yanzu babban abin tambaya a nan shine duk wato barazanar da ƙungiyar ECOWAS ke yi, ko kuma wasu na ganin cewa akwai fargaba fa a ƙwarai da gaske, domin ƙungiyar ta ECOWAS tana iya yin komai game da ganin ta kuɓutar da Bazoum ɗin, duba da idan har wa'adin da aka ba waɗannan sojoji ya ƙare, wato na wata 9. An dai ba sojojin Nijar ɗin wata 9 ne, inda su kuma suka ɗauki wato cewa za su wuce wannan lokaci ko kuma sai sun daidaita wato ƙasar sannan za su dawo da wato ko kuma wato ƙasar dai ta kasance cikin tsarin yadda suke so ba. Domin kuwa da dama ma na ganin cewa shi mulkin na farar hula ga ƙasashe nan da dama na shan wahala a kansa. A yanzu haka dai za a iya cewa Tinubu cikin matsin lambar da yake sha ya haƙura ko kuma ya tura wannan shugabanci na ƙungiyar ECOWAS to zuwa ƙasar Kamaru da sauran wasu yankunan Afirka maimakon ƙin samun haɗin gwiwa da yi.